إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a majalisi na huɗu cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. A yau 4 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, wadda ta yi daidai da 4 ga watan Maris a shekara ta 2025 ta miladiya. A yau za mu tashi aya ta 28 a cikin Suratu Yasin, sai dai za mu amsa tambayoyi kamar yadda aka saba a turowa. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya ji ƙan hajiya, amin." Ya ce, matar da mijinta ya sake ta ta haihu ba ta yi jini ba, sai mijin ya rasu, kuma ba ta yin jini sai ta yaye yarinya kafin ta yi idda, sai Allah ya yi ma mijin rasuwa, shin tana da gado? An kai maganar kotu, alkali ya ce za ta yi rantsuwa, wasu sun ce kar ta rantse, wasu sun ce ta rantse. Shin idan ta rantse babu laifi? Allah ya tsare ka daga sharrin mutum da aljan. Allah ya rufa ma asiri duniya da lahira, amin. Ai magana ta je gaban alkali, ai ba a fatawa, aiki ake da abin da alkali ya faɗa. Alkali ne na musulunci, na shari'ar musulunci, saboda haka ku je ku yi abin da alkali ya ce. Idan kuna ganin cewar rantsuwar ba za ta yi ba, to ku ɗaukaka ƙara. In ba ku yarda da hukuncin ba, ku ɗaukaka ƙara. Amma matsawar matsala tana kotu, ba a fatawa. Ni ba na fatawa akan matsalar da take gaban alkali. Sai a koma wajen alkali in an ji hukuncin bai, in kun ji hukuncin bai yi ba, sai ku je ku ɗaukaka ƙara. Amma ai ita rantsuwa ba a, ita rantsuwa shari'a ce ta zo da ita. Shari'a ce ta zo da ita. Idan alkali ya hukunci a yi rantsuwa, shikenan, in dai zo don a tabbatar da haƙƙi, sai a yi rantsuwa ɗin. Ta ce mijinta ya sake ta kuma bata yi jini ba bayan haihuwa. A bayan mijinta ya sake ta ta haihu bata yi jini ba, sai mijin ya rasu kuma ba ta yin jini. Yaushe mijin ya rasu? Bayan ta riga ta haihu, ya sake ta ta haihu sannan ya rasu, ko kuwa ne? Duk wannan ai kaga an je an gaggaya ma alƙali. Saboda haka tunda magana ce tana gaban alƙali, gaskiya ba zan amsa wannan tambayar ba. Na'am. To sai kuma wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya saka muku da alkhairi, ya biya ku da jannatul firdaus, amin. Malam, tambaya ta ita ce, ina da sirrika da muke zaune gida ɗaya, to akwai ɗanta da yake kawo mata abubuwa na neman lada, yake kawo mata, afwan, akwai ɗan uwanta, akwai ɗanta da yake kawo mata abubuwa na neman lada irin su abinci da gaskiya ɗan 419 ne, amma yanzu ba mu sani ba ko yana yi ko ya daina. To in ya kawo, shi kuma mijina in na bashi baya ci, yana cewa shi ba zai ci ba. Yana kafa min hujja da hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk tsokar da ta ginu ba a cin abin da ya kawo, cewa ana kaddara cewa abin da aka ci din daga halal din ne, sai dai tare da karhanci kamar yadda yake a mazhabar Malik.
A mazhabar Malik ya halatta wanda yake kuɗinsa khalit ne, cakuɗe ne da halal da haram a ci. To musamman shi wannan an ce da yana 419, yanzu ba a sani ba ko ya tuba ko kuma bai tuba ba. Saboda haka kaga za a ɗauka akan cewar kenan wato kuɗin nasa ba tsantsar a 419 ɗin ba ne kenan. Ko? Na'am. Na'am.
Wanda ya zo ba da kuɗi baka na haramun Wanda ya zo ba da kuɗi baka na Baka sani ba.
Na'am. Wanda ya zo? Na'am.
Wanda ya zo ba da kuɗi haramun baka
Assalamu alaikum. Allah ya mana, ina so in koyi kira ni so, amma na san yanzu akwai issue na tafsir da ya sani ba shi ne ce ban san right time da zan kira ka ba.
Na'am. Na'am. Nace wanda ya baka kyauta, wanda ya baka kyauta baka san meye asalin kuɗin nasa ba, za ka ɗauke shi a bisa asali na kan cewa halal ne, ba za ka yi bincike ba har sai idan ya bayyana a gare ka cewa haramun ne. Akwai wani mutum da suke mu'amala tare da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, wataran ya zo ya bashi wani nama ya ci, sai bayan ya ci sai ya ce ai wani bokanci da na yi ne a cikin jahiliya shine aka biya ni kuɗin, shine na sai nama. To da ya bayyana ga Sayyidina Abubakar cewa haramun ne, a lokacin sai ya sa hannunsa cikin bakinsa ya ƙaƙaro amai, ya yi sallar azahar da la'asar, duk da la'asar lokacin ta bai shigo ba. Idan kuma ya riga ya yi sallar la'asar, shikenan ya sauke nauyi. Allah baya karɓar riba, ai masa double, in ka biya la'asar ka sake yin wata la'asar din, Allah baya karɓar riba. Shi ba a wannan Yahudawa ne suke haka, amma Allah baya karɓar riba. Saboda haka idan kuka riga suka yi sallar la'asar, wannan sun riga sun sauke faralin da yake kansu. Wato kamar mutum ne, wani yana faruwa sau da yawa ga waɗanda suke tafiya a jirgin sama, sai ka ga mutum an yi buɗe baki kafin a tashi, ya karya azuminsa, an yi buɗe baki, ana hawa jirgi an yi yamma, saboda gudun da jirgi yake yi sai su zo su tarar da rana. Yanzu sai a ce ya kama baki, sai a ce ya kama baki ga rana nan, ya riga ya gama abin da Allah ya ɗora masa. Kuma waɗanda suke cewa idan mutum, akwai waɗansu sai su ce idan mutum sallar azahar muktarinta ya riske shi, ya san cewar zai kai garinsa, zai kai gidansa kafin zai kai gidansa a lokacin sallar la'asar. Kamar alal misali mutum ya taho daga Abuja ya zo Kaduna, wajen da ake tsayawa ana sallah ɗin nan ƙarfe 1. Kaga ƙarfe 1 ya san zuwa ƙarfe 3, 3:30 zai iso Kano. To waɗansu sai su ce wai ba zai yi jam'i, ba zai haɗa azahar da la'asar ba, saboda in yi azahar zai zo garinsa kafin la'asar ma ta cika, saboda haka zai zamanto la'asar tana kansa a halin yana zaman gida. Sai suka ce to ba zai yi ba. To wannan shi ma tashgigi ne, ba shi da asali. Tunda dai aka halatta masa a halin tafiya ya haɗa salloli da suka yi tarayya a lokaci, zai iya haɗa azahar da la'asar, tunda ma ya san cewa zai iso wataƙila sai ya kai magariba bai iso garin nasa, ko ba haka ba? Saboda haka kaga a kafa hujja da wannan akan abu wanda yake ba mai yiwuwa ba shine a wato ba shi da asali. Wannan shine wata ran muhawarar da muka yi da ni da Malam Jafar da Malam Abdulwahab, Allah ya ji kan Malam Jafar, Allah ya kara Malam Abdulwahab lafiya. Mun taho daga Gusau, mun wuce Gwarzo, magariba ta yi, muka tsaya za mu yi sallan maghrib.
Sai suka ce mi jam'i, ni kuma ina kan fatawar malaminmu akan wannan fatawa yake. A'a, ya ce ba za mu yi jam'i ba, tunda lokacin da za mu kai Kano lokacin ake sallar isha. Magana ɗaya ma Jafar ya ce, to za mu kai Kanan lokacin ne, mun san za mu kai Kanan lokacin. Sai na sallama. Saboda haka wannan shine. A'a, wanda suke cewa idan ƙasaru ta kama ka a halin tafiya, wai ko ka je gida sai ka yi ƙasaru, ba haka suke nufi ba, ba haka ake faɗa ba. Wanda ƙasaru ta kama shi bai yi ta ba har lokacinta ya fita, sai ya zo gida, to in ya tashi rama ta zai rama ta ta ƙasaru ce. In kanat qasariyatan qadaha qasariya, haka mai ahlari ya ce ko? To shine wannan. Kamar alal misali, ka taho baka yi sallar azhar da al'asar ba, kai sake har rana ta faɗi baka yi azhar da la'asar ba, sai kai so gida da magariba. In ka tashi zaka rama azhar da la'asar ɗin nan, kasaru zaka rama su, saboda sun riske ka lokacin su ya fita suna kasaru, dan haka kasaru ce akan ka, su zaka rama. Haka zalika idan da ka yi jinkiri baka yi sallar la'asar ba a halin tafiya, kana zaune a gida kai baka tashi barin garinku ba sai bayan magariba, amma baka yi la'asar ba, to idan ka tashi za ka yi sallar la'asar a halin tafiyar, sallar la'asar raka'a huɗu za ka yi, tunda lokacinta ya zo ya fita baka yi ta ba alhali tana sallar zaman gida. To sannan dangane da hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗe sallah haka kawai, ba wai haka kawai ba, ya haɗe sallah a Madina ba tare da tsoro ba, ba tare da ruwa ba, ba tare da min ghairi khawfin wala matar, a wata riwayar ba tare da tsoro ba, ba tare da ruwan sama ba. To kaga wannan ya nuna cewa a halin zaman gida ne ya haɗa magariba da isha, ya haɗa kuma azahar da la'asar, ba tare da tsoro ba, ba tare da kuma dalilin ruwa ba. To shine watakila yake nufi da haka kawai, ai bi ma'ana ba wani dalili da yasa. To amma Ibn Abbas ya faɗi dalilin, ya ce arada Allah yuhrija ummatahu, yana so kada ya takura ma al'ummar sa ne. To sai tambaya ta ƙarshe, me hukuncin mutane musulmi da suka fito a cikin wasan Hausa a matsayin Kiristoci, kuma suke nuna wa cewa addinin Musulunci ba addini ba ne, har suna jan wasu ayoyi daga Bible cewa Isa ɗan Allah ne? Allah Ubangiji ya ƙara wa malam lafiya da musulmi baki ɗaya, a sha ruwa lafiya, na gode. A ai imani ba abun wasa ba ne. Duk wanda ya haka wannan ya mayar da kansa ya yi ridda ne, yayin da har zai zo yana faɗan waɗannan abubuwan. Saboda ita kalmar kafirci ko a ce ba a faɗanta sai idan kana jin tsoron mutuwa, sai idan ane maka tahdidi da za a kashe ka. Walakin man sharaha bil kufri, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. To su wannan tilasta su aka yi dan za su yi wasan kwaikwayo a ba su wulakantattun nairori akan sun yi wasan kwaikwayo? Tilasta su aka yi su faɗi kalmar kafirci? Ba tilasta su aka yi ba. Don haka idan har suka yi irin wannan, suka bayyana kansu a matsayin waɗanda ba musulmi ba, wanda ya billah, ta za ka suranta kan cewa yau ga ka shiga ba ta musulmi ba, wai kana cewa kai ba musulmi ba? Akwai lokacin da na je garin Qum zuwa na Iran na farko, lokacin muna samari, wani ya zo ya ce min ni ɗan Shi'a ne, sai na ji kamar ya ce ni kafiri ne. Baƙin ciki ya dame ni, ban so wannan gari ba, saboda kawai ina ce in aka ce min ni ɗan Shi'a ne kamar an raba ni da addinin Musulunci ne. To ballantana kuma a je a ce wai yau kai Kirista ne, a ce kai ka je wai ka bayyana kanka wai a wasan kwaikwayo kake yi don kana wai sana'a. Wannan haɗari ne matuƙa. Waɗanda kuma suke wannan a janyo hankalinsu a su tuba ga Allah, su sake kalmar shahada, su shiga addinin Musulunci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون.
Na'am. Allah ya ce wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas sama. Ba mu sauko ma mutanansa ba a bayansa da wata runduna daga sama. Wa ma kunna munzilin, mu kuma ba masu saukarwa ba ne. Ma'ana menene akibar waɗannan mutane da suka kashe wannan bawan Allah da ya zo min aqsal Madinati yas'a, yana cewa ku bi manzanni, da suka kashe shi Allah sai ya ce to su kuma akibarsu shine Allah ya ce ba mu saukar da wata runduna daga sama ba bayansa, a bayan sun kashe shi. Wato ma'ana ba a saukar da mala'iku don su halakar da su ba, ba su kai a ce wai sai an sauko da rundunoni daga sama ba. Wa ma kunna munzilin, ko mu ba masu yin haka ba ne. Dan Allah zai halakar da alƙarya ba sai ya tattaro rundunoni ba na mala'iku. Amma sauko da mala'iku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar yaƙin Badar ƙarƙashin jagorancin mala'ika Jibril da Mika'il, ba wai dan cewar su Quraishu sun zamanto suna da izzar da sai Jibril da Mika'il ya sauko ba. A'a, wa ma ja'alahu Allahu illa bushra wal tatma'inna bihi qulubukum wa man nasru illa min indillah inna Allaha azizun Hakim. Allah bai sanya saukowar mala'iku ɗin ba face ya faranta muku rai. Wannan girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ya amsa addu'arsa, anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifin, zan ƙarfafa ku da mala'iku 1000 waɗanda suke bibiyan juna. Wal tatma'inna bihi qulubukum, kuma domin zukatan ku su samu nutsuwa akan cewa Allah ya amsa addu'a ku. Wannan shine, amma ba wai dan kafiran har sai an janyo mala'ika Jibril da Mika'il da rundunonin mala'iku don a halakar da su ba. Wa ma kunna munzilin, Allah ya ce ba mu ba masu yin haka ba ne cewa dan za mu halakar da alƙarya sai an taro rundunonin mala'iku. Dan Allah ya nuna wulakantar wannan jama'ar, wannan mutanen garin alƙarya din. In kanat illa sayhatan wahida, bata kasance ba face tsawa guda ɗaya, fa idahum khamidun, sai ga su mace. Tsawa ce guda ɗaya, ai in kanat, wato an sha ita abar da ta kasance din shine ukuban tasu bata kasance ba sai tsawa guda ɗaya tak. Sayhatan, kaga saiha ɗaya ce, domin wa fa'alatun limarratin ka hay'a, wa fi'latun wa fa'alatun limarratin, wa fa'alatun limarra, a haka yake sigar fa'ala ga ɗaya ne, wato saiha ɗaya ce kaɗai, amma sai aka ƙarfafa ta da cewa guda ɗaya ce. Wato Allah ne ya sa aka yi musu kururuwa. A cikin tafsirin magabata suna cewa mala'ika Jibril ne ya yi musu tsawa, wanda yake nuna kan cewa tsawa azaba ce. Akwai azabar sauti. Sai yanzu shaiɗanun mutane da suke azabtar shaiɗanun, wato a shaiɗanun masu azabtar da mutane, 'yan gadi da 'yan security, akwai nau'in azaba da suke yi da ƙara za a samu mutum a kunne sai ya sumar da shi kuma ya halakar da shi. To wanda wannan kun ga azaba nau'i ne na azaba. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa fa kullan akhadna bi dhanbi fa minhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akhadathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna. Nau'i na azabar Allah.
Kowannensu Allah ya ce mun riƙe su, mun azabtar da su saboda zunubansu. Daga cikinsu akwai wanda aka yi musu ruwan duwatsu daga sama, akwai wanda kuma wato tsawa ce ta kama su ta halakar da su. Daga cikinsu akwai wanda ƙasa ce ta dare ta haɗiye su, aka yi girgizar ƙasa, ƙasa ta haɗiye su. Akwai kuma daga cikinsu wanda Allah ya nutsar da su. Nau'i ne duk na azabar Allah, domin duk waɗannan rundunoni ne na Allah. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san rundunonin Ubangijinka sai Allah. To tsawa ce aka yi musu, fa idahum khamidun. Al-khumud, ma'anar khumud a larabci shine bicewar haske. Bicewar haske, wato sai ga su hasken su ya bice, amma ana nufin sai ga su a mace. Daga wannan kawai, daga wannan tsawar kawai ran ya fita. Sai aka kamanta halin fitar rai da halin bucewar haske. Abu wanda yake cikin haske in ya zamanto babu haske ya koma wato mai duhu, kamar yadda ɗan adam in ya mutu kake gani hasken rai babu tare da shi. Idan ɗan adam ya mutu ka kalle shi fuskarsa, za ka ga wannan annurin na rayuwa ya tafi. To shine dama hatta larabawa ma sukan faɗa, kamar yadda Labid yake faɗa, wa mal mar'u illa kashihabi wa daw'ihi, mutum bai kasance ba face tauraro da haskensa. Zai zamanto tamkar tauraro ne da haskensa. Fa yakuru ramadan idh huwa sati'u, sai ya koma wato a toka bayan da ya zamanto mai kyalli. To kaga wannan ma'ana da ya ɗauki baiti har guda biyu domin ya fitar da ita, shine kawai Allah ya ce fa idahum khamidun. A cikin kalmomi guda biyu, guda uku aka kawo wannan ma'ana, sai ga su wato mace. Ya hasratan alal ibad, ya da na sani, ya kaico ga bayi. Ma ya'tihim min rasul, babu wani manzo da yake zuwa musu, illa kanu bihi yastahzi'un, face sun kasance suna masu izgili da shi. Wato abin, wato in kana neman da na sani da kaico, ka zo ka duba wannan. Kamar ma wato kiran ita kaico din, ita da na sani, an mayar da ita mai hankali da har ya kamata a kira ta, a ce ya ke da na sani, zo ki ga abin da na sani, zo ki ga abin da na sani ga bayi waɗanda suka ƙaryata manzanni. Babu wani manzo da zai zo musu face sun yi izgili da shi. To wannan shine yafi komai da na sani, domin duk waɗanda manzanni suka zo musu sun samu damar tsira mai girma, sun samu damar samun karama. Kamar dai kaga shi wannan bawan Allah da ya zo kawai abin da ya ce musu, wannan wa'azin da ya yi musu shi ne ya zo ya yi fa, ya samu damar ya faɗi gaskiya akan abin da manzannin manzo suka zo da shi, ba ma manzon ba, manzannin manzo abin da suka zo da shi. Ka duba ka ga irin darajar da ya samu, irin girman da ya samu. Waja'alani minal mukramin, aka sanya ni a cikin masu daraja, su ne almala'ikatul muqarrabun, da annabawa da manzanni da siddiƙai da salihan bayi, saboda ɗan wannan tsayuwar da ya yi. To su ma suna da wannan dama suka rasa, ba kawai sun rasa wannan daman ba ne, suka shiga cikin azaba ta dindindin. In akwai abin da na sani, wannan shine abin da na sani. Waɗanda suka samu damar su bi Allah amma suka zamanto masu izgili da manzanci, saboda shi kansa izgili yana ishara ya zuwa ga raunin hankali. Babu mai izgili sai mai raunin hankali, domin dukkan mai hankali ba zai yi izgili ba, saboda izgili ɗaish ne, wato rashin rinjayen tunani ne da har za ka yi izgili, ballantana kuma da manzanni. Domin izgili nau'i ne na wasa, babu mai yin wasa da ba'a sai wanda yake ba shi da jiddiya, ba shi da gaske, ba shi da riƙo da abu da gaske. Shi yasa izgili yake fitar da mutum daga cikin addini. To su waɗannan ba wai kawai sun ƙaryata manzanni ba ne, illa kanu bihi yastahzi'un, duk manzo sai sun yi istihza'i, sun yi izgili da shi, sun yi masa ba'a, sun kira shi sunaye wanda yake nuni ya zuwa ga raunin hankalinsu. Domin duk abin da kai izgili da shi, ko tunani a kansa ma ba za ka yi ba. Ba za ka tsaya ka ce bari ka duba ka gani, bari ka yi zurfin tunani, bari ka auna, bari ka lura, duk ba za ka yi wannan ba.
Saboda ka riga ka watsar da shi akan shi ba koman komai ba ne. Yayin da kake watsarwa, baka san abin da kake watsarwa ba, baka san arzikin da kake jefarwa ba. To shi yasa wannan ya cancanta duk wani wanda zai yi da na sani ga mutane, to yayi da na sani ga irin waɗannan mutanen, wanda ya haɗa wato su kansu manzannin da aka aiko, manzannin Annabi Isa, su yi da na sani gare su, ce kai co da shi kansa wannan bawan Allah da aka kashe, Habibun Najjar, yayi da na yayi kaico, ya ce kaico da waɗannan bayi. Wato in Allah ya sanar da shi ga abin da ya same su, sai ce ya kaico gare su. Haka zalika wanda duk ake gaya musu labarurrukan waɗannan bayi, su ma za su yi kaico kamar mu, za mu ga kan cewar me ya zamanto ƙarshen waɗannan mutane. To wannan sannan sai Allah ta'ala ya ce ma ya'tihim, ya ce alam yarau kam ahlakna qablahum min alqurun annahum ilaihim la yarji'un. Shin ba su gani ba da yawa mun halakar daga tsare ku, wato daga al'umomi daban-daban masu, wato alqarn shine mutane da suka kai shekara 100, amma a nan ana nufin al'umma, al'umomi daban-daban muka halakar da su, annahum ilaihim la yarji'un. Ba su gani ba ne cewa su ba za su dawo zuwa gare su ba? Duk waɗanda suka mutu, akwai waɗanda bayan sun mutu suka dawo zuwa gare su? Ba wanda ya dawo zuwa gare su. Amma dan kar ka ɗauka cewa rashin dawo wannan tasu wannan kamar kenan wato ba za a yi tashin alkiyama ba, sai Allah ya ce wa in kullun, sai ya ce wa in kullun lamma jami'un ladaina muhdarun. Babu wani, wato babu wani su gabaki ɗayansu face su ababen halartowa ne dukkaninsu a gare mu, a gabanmu, in ji Allah. Ba za su dawo duniya ba, amma babu wani daga cikinsu face sai an halarto da shi gaban Allah. Wannan ita ce a ƙira'ar da muka karanta, ƙira'ar Asim, wa in kullun lamma jami'un. Wa in kullun, in ɗin sai ta zamanto nafiya ce, ai ma kullun illa ladaina, illa jami'un ladaina muhdarun. Babu waninsu ga baki ɗaya face dukkaninsu ababen halartowa ne a gabanmu, in ji Allah. Wato dukkaninsu, babu wani da za a bari, kuma halarto su ɗin da za a yi gabaki ɗayansu ne, ba wai a halarto waɗannan sannan a halarto waɗannan sannan a halarto waɗannan. Shine fa'idan jami'u ɗin nan ta biyu. Wa in kullun, ai ma'ana dukkaninsu, ba za a bar kowa ba. Lamma illa jami'un, gabaki ɗayansu, wato a lokaci ɗaya ne za a yi tashin alkiyama. Ba za a yi tashin alkiyama na 'yan China ba, sannan a zo a yi na 'yan Japan, sannan a zo a yi na Larabawa, sannan a yi na 'yan Afirka. Jami'un ladaina mudan, dukkanin al'umomi ababen halartowa ne a gaban Allah a lokaci ɗaya. A ƙira'ar jumhur, ƙira'ar Nafi', a wannan ƙira'ar ita ce ƙira'ar Asim da Ibn Amir da Hamza. Sauran ƙurra'u kuma da Abu Ja'far ma, sauran ƙurra'u suka karanta ta wa in kullun lama jami'un ladaina muhdarun. To in ɗin ita ce wadda ake ce mata al-mukhaffafatu min ath-thaqila. Kuma lallai dukkaninsu tabbas za a halarto su gabaki ɗayansu gaba gare mu. Sai ya zamanto wannan isbat ne, waccan ku ta zo da sigar alhasr, wato dukkaninsu sai an haɗo su a gabanmu, in ji Allah. Waccan kuma babu wani, dukkan babu waɗansu, babu wani daga cikinsu gabaki ɗaya face sai an halarto su gaba gare mu. Dukkanin ma'anar ɗaya ne, sai dai yadda ƙira'ar ta zo za ta sanya fassarar ta canza, amma ma'anar tabbatar da kan da alhashru ne, tabbatar da tashi a gaban Allah jalla wa'ala, da kuma yadda ɗabi'ar tashin alƙiyama yake, cewa tashin alƙiyama gabaki lokaci ɗaya ne ake yin sa, gabaki ɗaya ake tashi, ba wai za a tashi waɗansu ba ne, za a rinka tashi ɗin ne ƙarni bayan ƙarni, a ce 'yan ƙarnin 'yan shekara 100 farko bari su a yi musu nasu, 'yan shekara 100 na biyu a yi musu nasu. A'a, gabaki ɗaya tun daga Annabi Adam Har zuwa wanda za a busa ƙaho a kansu, lokaci ɗaya duk za a taso gabaki ɗaya. Shi yasa Allah ya sifanta tashin alƙiyama wa yakunu nasu kal farashil mabthus, mutane su zamanto kamar wato fari wanda aka yada su. Ka taɓa ganin babe wanda ya zo a fili? In irin idan suka zo ɗin nan a wato bayan ƙasa haka za su fito a rufe, a lulluɓe ƙasar gabaki ɗaya, kal farashil mabthus. To wannan shine ƙarshen kissar ashabul qarya. Wannan alƙarya, Allah madaukakin sarki ya faɗi yadda ƙarshen ta ya kasance. An halakar da ita, an kuma halakar da ita ɗin ne da tsawa guda ɗaya da aka yi ta halakar da su, sai ga su a mace gabaki ɗaya suka mutu. Tarihi na Antakiya bai sajjala wannan hadithar ba, saboda haka akwai abin da tarihi ba lallai ya sani ba, wanda kuma wahayi shine yake sanar da mu. Wahayi ya tabbatar da wannan. Shi kwa tarihi, abin da yake recording, abin da tarihi yake recording iyakantacce ne, saboda baka nan lokacin da aka yi, ballantana ka ce ga abin da ya faru. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ma kunta ladayhim idh yahtasimun, baka tare da su yayin da suke ta jayayya a tsakaninsu waye zai ɗauki nauyin Nana Maryam. Wa ma kunta bijanibil gharbi idh qadayna ila Musa al-amra wa ma kunta min ash-shahidin wa ma kunta bijanibit turi idh nadaina. Duk Allah yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baka wajen. To wanda yake baya wajen ai ba zai sani ba sai in wanda yake masani ya bashi labari. Wala yunabbi'uka mithlu khabir, ba mai baka al-alimul khabir. To Allah ya sanar da mu da wannan cewa ƙarshen mutanen wannan alƙaryar da suka ƙaryata manzannin da Annabi Isa ya turo musu shine Allah ya halakar da su, sun mace da kururuwa tsawa guda ɗaya da suka ji. Wannan alƙaryar Allah bai ambaci sunanta ba. Ba kowace alƙarya ce ta cancanci Allah ya ambace ta a cikin Alƙur'ani ba. Allah ya ambaci Makka, ya ce lallazi bi Bakkata mubaraka, ya ambace ta litunzira ummal qura wa man al-ardi allati barakna fiha tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakna fiha. Wato ita ce ƙasar da Allah ya mata albarka, ƙasar Sham kenan, amma ba a ambace ta da suna ba. Amma Misra an ambace ta da suna. Wa qala dukhulu Misra insha Allahu amini, Annabi Yusuf ya faɗa. Hakanan a Fir'auna ya ce alaysa li mulku Misra. Amma can ihbitu misran ba Misra ake nufi ba. Waɗansu suna cewa ihbitu Misra ana nufin ku sauka Misra. Wurare uku da aka faɗa, biyu ita ce Misra ɗin, Allah ya ambace ta, shi yasa ƙasar take da albarka har yanzu. Amma wannan tare da saboda irin abin da suka yi na kafirci ba su cancanci ma a ambaci sunansu ba. Amma sauran alƙarya kamar Madiyan, kamar garin Madiyan, kaga duk da yake sun kafirce an dirkake su, amma daga baya an samu mutanen kirki. An samu mutanen kirki kamar wannan salihin bawan da Annabi Musa ya zo ya samu. Walamma warada ma a Madyana wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun. Wajada min dunihim imra'atayn taduna wa abuna shaykhun kabir. Satajiduni insha Allah minas salihin. Kaga haka ya faɗa. Shi wannan dattijan wanda waɗansu suke cewa Annabi Shu'aib ne, wanda kuma kamar su Ibn Kathir da sauran malaman tafsiri sun tabbatar da cewa ba Annabi Shu'aib ba ne, bal wani salihin bawan Allah ne da Annabi Musa ya riska a garin Madian. To shi yasa kaga ita an ambace ta, ita an ambaci sunanta saboda daga baya an samu salihan mutane a cikinta. To a cikin wannan kissar, wannan ya nuna mana muhimmancin isar da saƙon manzannin Allah. Kaga waɗannan annabawa, waɗannan almajirai na Annabi Isa, isar da saƙon Allah suka tafi su. Kuma gashi Allah ya sifanta su da cewa wahum muhtadun. Su ukun ya kira sifanta su da cewa wahum muhtadun. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wahum muhtadun. Ku bi wanda ba sa neman, ba sa roƙon ku lada, kuma su shiryayyu ne. Kaga Allah ya tabbatar da shiriya gare su. Saboda haka irin abin da ake faɗa na kan cewa idan har ya tabbata, duk da yake wannan yana daga cikin Isra'iliyat, in har ya tabbata Paul yana cikin waɗannan mutane biyu ɗin, waɗanda cewa Trinity daga Paul take, sai mu ƙaryata su, tunda ba zai yiwu Ya yi Trinity kuma Allah ya kira shi muhtadi ba. Amma sai in ya tabbata cewa Paul ɗaya daga cikinsu ne. Shi ko Barnabas dama shi kowa ya san shi da tauhidi. A cikin wajen Ahlul kitabi ɗin ma an san shi da tauhidi. Shi yasa ne ma Linjilar da ya ruwaito, The Gospel of Barnabas, a wato cocin tauhidi na Arius, da Arian, wanda suke kiranta the Arian heresy, wai fita daga cikin kafircin Arius. Shi ko Arius ba kafirci ba, shi ya tsaya akan tauhidi. Bai yadda da wato a ce Annabi Isa ɗan Allah bane ko ruhi mai tsarki shi ma Allah ne. Bai yadda da wannan aƙidar ba. Ya tsaya ne akan tauhidi. To shi in har ya tabbata Barnabas yana ɗaya daga cikinsu, to dama Barnabas akan tauhidi yake, saboda haka yana kan shari'a. Ashahid shine cewa almajiran Annabi Isa da suka tafi su je su yi wa'azi, su kira mutane zuwa ga addinin Allah, akan shari'a suke. Saboda haka kenan kaga ba zai zamanto a ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha ya hau kansu ba. Su ba akan wannan aqidar suke ba, su akan tauhidi suke, tun daga shi Allah ya kira su shiryayyu ne. To saboda haka duk waɗanda suka riƙe tafarkin manzanni, suka tsaya akan abin da manzanni suke akai, suka je suka isar da saƙo, to suna da kyakkyawan misali a cikin waɗannan. Saboda haka a cikin wannan akwai wato ƙarfafa gwiwar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, muminai waɗanda suka yi imani. Sannan a cikin wannan kissar akwai nuna zabura da gaggawa wajen inkarin munkari, kamar yadda shi wannan Habibun Najjar ya taho yana gaggawa don ya ce kada a kashe waɗannan manzanni da suka zo suka isar da saƙo. Yayin da mutum ya ga munkari, ya yi gaggawa wajen kawar da shi, don kar ajali ya zo baka kawar da munkari ɗin ba, baka yi inkarinsa ba, ka je ka haɗu tare da Allah, Allah ya ce maka, "Me yasa ka ga ana saba mun baka yi magana ba?" Ka ce a baka Allah maɗauka, ka ce kai shiru, sai Allah ya ce maka, "Bal kana jin tsoron mutane ne, to ka sani cewa ni ya fi cancanta ka ji tsoronsa," kamar yadda ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ana so a yi gaggawa wajen inkarin munkari. To kuma a cikin wannan hadisin akwai nuna cewa wanda ƙarshensa ya zamanto shine a kalmar wato aikin ibada, aka kashe shi akan wannan, yayi mutuwar shahada. Duk wanda ya mutu akan kyakkyawan aiki zai shiga aljanna, kamar yadda ya zo a hadisin Hudhaifa, wanda duk ya ce la ilaha illallah da aka yi hutima lahu biha dakhala aljanna, zai shiga aljanna. Da wanda yayi azumi a wata rana, hutima lahu biha dakhala aljanna, wanda a cikin ranar yana azumi ya mutu, aka yi masa aka yi ƙarshen sa ya zo alhali yana azumi, shi ma dakhala aljanna, kamar yadda ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun ga wannan bawan Allah abin da ya samu gare shi kenan. Sannan kuma kun ga Allah yana darka manzo ba. Kun ga wannan ai ba manzo suka karyata ba, bayin Allah mabiya manzanni suka karyata, amma azaba ta sauka a gare su. Azaba ta sauka a gare su tare da cewa ba Annabi Isa suka fuskanta suka azabtar ko suka yi kurarin za su kashe shi ba, jakadun Annabi Isa ne. Amma ka duba ka ga yadda wato Allah Maɗaukakin sarki ya yi fushi domin su. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki yana, kamar yadda yake fushi ga annabawansa, yana yin fushi domin waliyansa masu bin tafarkin annabawan Allah, kamar yadda wannan kissar ta nuna. Kuma wannan kissar, duk da yake mun faɗa muna ƙara nanatawa, ta nuna mana cewar abin da ke cikin Alƙur'ani ba abu ne wanda ya samu tushe daga labarurrukan Ahlul kitabi ba, wala daga abin da malaman tarihi suka rubuta. Domin abin da ya zo a cikin wannan kissar baya cikin Bible. Duk da asalin kissar, kamar yadda muka yi ishara da kuma kamar yadda malamai suka faɗa, kuma kamar yadda muka ga magabata irin su Ibn Abbas, su Mujahid, su Qatada sun ɗauko daga abubuwan da Ahlul kitabi suka faɗa, abubuwan da suka faɗa, duk da yake asalin kissar tana ciki, amma abin da wannan kissar ta kunsa ko kaɗan ba daga abin da ke cikin littattafan Ahlul kitabi ba ne. Domin littattafansu Babu kissar Habibun Najjar da abin da ya aikata, amma gashi Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin Alƙur'ani. Haka zalika abin da ya samu mutanen Antakiya na halaka, yadda Allah ya halakar da su da tsawa, baya cikin littafin ahlul kitab, baya cikin waɗannan abubuwan da masu tarihi suka rubuta, amma Allah ya ambace shi a cikin Alƙur'ani don mu san cewa abin da Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani saukarwa ne daga gare shi, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake jin labaru ya harhaɗa ya zo ya rubuta ba, bal labarurrukan ma a hannun waɗanda suke ba Larabawa ba ne, kamar yadda Allah ta'ala ya ce lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Harshen da suke yin ilhadi, suke ƙaryar cewa daga ciki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko Alƙur'ani, ai bobawan harshe ne. Shi ko Alƙur'ani harshe ne balarabe mabayyani. Saboda haka wannan a ciki akwai ishara ga mu'jizar Alƙur'ani. Na'am.
وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون.
Na'am, Allah ta'ala ya ce wa ayatul lahum al-ardul maita, ƙasa wadda take ƙeƙasassa matatta, aya ce a gare su, wato aya ce a gare su akan cewa akwai tashin alƙiyama. Ahyaynaha, mun rayar da ita, wa akhrajna minha habba, kuma muka fitar da hatsi, muka fitar da ƙwaya ta abinci daga ƙasar. Faminhu ya'kulun, daga wannan ƙwayar ne suke ci, ƙwaya daban-daban, da hatsi da dawa da maiwa da wake da shinkafa da alkama, jinsi ne. Wa akhrajna minha habba, daga ƙasar muka fitar da wato ƙwaya ta hatsi. Faminhu ya'kulun, daga ciki ne suke ci, suke rayuwa a kansa. Saboda haka abinda kuke buƙata ma na rayuwa, Allah Maɗaukakin sarki shine ya shirya muku, ya gama shirya muku komai. Ba abin da yake sai kun tafi sararin samaniya kun je kun nemo shi. Ba za a ce sai kun yi kumbo kun tafi tauraron duniya, kun tafi tauraron wata don ku samo abin da za a saukar a duniya a rinka ci ba. Allah duk ya shirya muku duk abin da kuke buƙata a wannan ƙasa. Al'ardul maita, ita wannan ƙasa ɗin nan, kaga Allah ya kira ta matatta, mara rai, ke ƙasassa, amma Allah yake rayar da ita, ishara ga albarkarta. Ita ƙasa mai albarka ce. Wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha, Allah ya yi mata albarka. Ƙasa albarka albarka ce da ita. Shi yasa ko da mutum yana, in mutum yana da ƙasa, idan zai sayar da ita, ya ƙoƙari wani abu ya sake mallakar ƙasa, saboda kar ya rasa albarka. Ƙasa albarka gare ta. Waja'alna fiha jannatin min nakhil, kuma muka sanya wato aljannat, muka sanya gonaki, lambuna, min nakhil, na itatuwan dabino daban-daban, wa anabin, da kuma fiha min al'uyun, kuma muka huda wato idaniyar ruwa a cikinta. Idaniyar ruwa tana fitowa, tana wato tana hudowa, yana suna gudana daga cikin ƙasa ɗin. Liya'kulu min thamarihi, domin su ci daga ‘ya'yan itatuwan waɗannan aljannatu ɗin na inibi da na dabino. Wa ma amilatu aidihim, kuma domin su ci daga abin da hannayensu suka aikata na noma, abin da suka yi nomansa su ma su ci daga gare shi, suka tsatsara shi. Afala yashkurun, to dan me ba za su gode ma Allah ba? Wannan aya ce. Bayan Allah ya kawo ayar misali na waɗanda suka kafirce ma kiran manzanni, wanda kuma wannan ya ƙunshi wa'azi akan tashin alkiyama, to sai kuma Allah ya kawo aya wadda take nuna gaskiyar tashin alkiyama ta fuskar wato ƙiyasin kama, ƙiyasu shaba, wato kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ƙasa take ke ƙasassewa za a kawo ɓarna a bayan ƙasa, saboda an san ba wanda zai iya mayar da shi.
Akwai ban ruwa, ruwa ƙasa ga baki ta zamanto koriya shar. Ka duba ka gani, in kana hawa, in kana cikin jirgin sama, ka zo sauka a Kano a yanzu, sai ka ganta ke ƙasassa. Amma yanzu cikin watanni, a ce cikin watan August, watan September, yadda za ka ga yadda garin yake, ya koma kore shar. Akwai budget na gwamnati da ake yi don a yi wannan? To kamar yadda Allah yake wannan rayarwa, haka zai rayar da matattu. Wanda ya yi wannan, a ce kuma ya ce zai rayar da matattu, kai musu ko kai shakka, to akwai wani ba a tunanin hankalinka, baka da saiti. To shi yasa sai ta zama Allah ya kira wannan aya, ai bi ma'ana dalala, ishara. To kuma an keɓance ambaton wato dabinai da inibai. Annakhil jam'i ne na nakhla, saboda dabino iri-iri ne. Cikin reshen abin da ke cikin rassansa, jubar ɗin nan, a fafe shi, wanda ake za a mayar da shi kamar wani romo wanda za a rinka gutsurar sa da gurasa ana ci. Abinci ne shi akan kansa. Mu mun ɗauki dabino wato abincin marmari, alhali ko abinci ne, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baitun la tamra fihi jiya'un ahluhu. Duk gidan da babu dabino, to mutanen gidan mayunwata ne. Dabino abinci ne, mu mun ɗauke shi.
Da Afirka kenan mu ma.
A yanzu ai muna ci, yanzu muna ajiye dabino a gidajenmu. Eh, Allah ya ba, insha Allah ba mayunwata ba ne dan dabinon da muke samu yanzu. Ai gashi nan yanzu ba kwa gani dabino ya kai ko ina a duniya saboda tasirin musulunci. A garin Birmingham, wanda gari ne da musulmi da yawa, suna da a cikin irin manyan kantinsu, kantin Asda, babban kanti ne, ba irin Shoprite ɗin nan da muke da su ba da sauransu, ya fi wannan wane ne shi. In azumi ya zo, suna da ɓangare guda na Ramadan sales, baje golin watan Ramadan. Duk dabino daga ko'ina na duniya ana kawo shi nan wajen. Shi yasa ƙasar Saudiya lokacin farkon zuwanmu, dabinan sukariya ɗin da kuke gani yanzu, dabinan sukariya sai ɗaiɗaiku ake ganinsa, da wuya ka gan shi. Amma yanzu ka duba dabinan sukariya yanzu gashi nan duk supermarket ɗinmu ma na Kano, in ka je za ka ga dabinan sukariya. Allah ya yalwata shi. To Allah ya sanya albarka a cikin dabino. Kuma ana yin, mu ba ma yin wato juice ɗinsa, abin sha, amma ana sa shi a cikin ruwa ya zagwanye, sannan a rinka shansa kamar juice. Kuma yanzu ma an samu ma har milkshake ake yi na dabino, ko akwai milkshake na dabino, a haɗa madara ko laban da dabino an ramma, zai zamanto wani irin kunu. To haka inibi, inibi shi ma a ci shi sabo mai ruwan nasa, a ci shi busasshe, shine zabib, a narka shi ya zamanto abin sha, a narka shi kuma ya zamanto abin sha. Gashi nan ana ganin a grape juice. To sannan kuma waɗanda kuma suke saban Allah su mayar da shi barasa. Amma kaga ai akwai amfani, shi yasa Allah ya ce fi qul fihi ma naf'un, qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas, yawma manafi'u lin-nas, ya ce akwai abubuwan amfani. Ana kunun aya da zabib din ko? To kaji ai ko ina, shi yasa wato duk abin da Allah ya keɓance da ambato, wato alherinsa da amfaninsa yawa gare shi. Shi yasa wannan ishara ne ga masu food science, food technology da biochemistry su tsaya su ta bincike akan irin waɗannan abubuwan don su fitar da fa'idodi. Don duk abin da za ka ga Allah ya ambata, to Allah ya ambace shi don abin da ya sanya ne na hikima a cikinsa. To sannan Allah Maɗaukakin sarki da ya ce liya'kulu min thamarihi, dan su ci daga daɗaɗan daga 'ya'yan itatuwansa, wa ma amilatu aidihim. Dan na fassara shi da cewa wa ma amilatu aidihim ɗin nan ma din mausuliya ce, ai wallazi amilatu aidihim, da abin da hannayensu suka aikata. Wato a cikin bayan ƙasa ɗin abin da hannayen mutane suka aikata, domin duk abin da za ku yi a ƙasa ne, abin da hannayen mutane suka aikata da shi ne suke ci, daga 'ya'yan itatuwar gonaki Da kuma abin da hannayen mutane suka aikata ba na lambu ba, shine na gona, ko kuma abin da hannun mutane suka aikata na haƙo abin da ke cikin ƙasa, ko abin da hannuwan mutane suka aikata na kiwo da za su tatso madara su sha, duk wannan duk a ƙasa ake yi. To ɗaya tafsirin na wa ma amilatu aidihim, ma ɗin nan nafiya ce, liya'kulu min thamarihi, domin su ci daga 'ya'yan itatuwansa. Wa ma amilatu aidihim, ba hannayensu ne suka aikata ba, Allah ne yayi. Ba hannayen mutane ne yayi waɗannan lambunan ba, ba hannayen mutane ne yayi gonaki ba, Allah ne yayi. Qul ara'aytum ma tahruthun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un law nasha'u laja'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun. To Allah madaukakin sarki ya ce afala yashkurun, dan me ba za su gode ma Allah ba, wato su gode ma ni'imar Allah ta'ala a gare su yayin da ya kula da su, ya samar musu da duk abin da yake suke buƙata. Ni'a shine ya halatta muku abin da ke cikin ƙasa dukkaninta. Lakum ya ce gare ku. Shi yasa duk wani abu da yake a bayan ƙasa kana ɗaukan sa halal ne. Haramun sai wanda Allah ya faɗa, amma komai a bayan ƙasa halal ne. Haramun ɗin sai iyakar waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ambata. Qad fassala lakum ma harrama alaikum illa ma turirtum ilai. Ya rarrabe muku abin da ya haramta muku, amma komai Allah ya ce lakum, gare ku, ya ba ku. Saboda haka shi yasa Allah sai ya kira mu ya ce mana afala yashkurun, dan me ba za su gode ba? Yana daga cikin godiya su tuna, su duba su ga ni'imar Allah akan cewa yana da manufa, yayi halittar nan da gaskiya. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq. Allah bai halicci wannan ba sai domin gaskiya. Ce mu ba ne dan ka cici ka cici. Shine yayi ma wanda ya kyautata sakayya akan kyautatawarsa, wanda ya munana shi ma ai masa sakayya akan munanawarsa. To wannan ya zamanto aya, yana daga cikin godiya mu gane abin da Allah kuma ya sanya a cikin wannan na aya, cewa tabbas kamar yadda Allah yake da ikon yin wannan, muke ganin sa a kowace shekara yana kewayowa, idan damuna ta zo muna ganin yadda ƙasa take rayuwa. To haka nan duk za a fita jalla wa ala domin hisabi. Allah ya sanya mu cikin masu arziki. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.